Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, wato Adam A. Zango da kuma Ado Gwanja da kuma wani babban sheshin malami, wato Bin Usman, inda aka samu wata takaddama ko wata tarzoma ko wani tashin hankali ko wani iftila'i ko kuma wani ƙalubale da ya faɗa wani babban mawaƙi kuma jarumi, wato Ado Gwanja. Sai dai kafin nan, bari mu zagaya ɓangaren tallukanmu. Ina mutanen da suke yawan kira ma a waya, wayanda suke so za su fara harkar YouTube channel, ma'ana wayanda za a buɗe musu YouTube channel domin su tallata hajojinsu, kamar sababbin mawaƙa da kuma sababbin masu comedy duka, ko masu bidiyoyi, ko masu shirye-shirye, ko masu program ko project, ko kuma dai wanda suke sha'awar irin ayyukanmu. Ku sani cewa a yanzu a wannan lokaci mun shirya mun fara buɗe sababbin YouTube channel. Ga dukkanin mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan kuma ga wanda yake buƙatar wanda aka buɗe, wanda aka tara subscribers ko ma mu ce aka fara biya, nan ma dai mutum zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke matuƙar neman waɗanda za a yi musu waƙar aure, ma'ana wanda za a yi mishi waƙar aure, wato waƙar gidan biki kenan, ko kuma wanda za a yi mishi waƙar siyasa, ko kuma wanda za a yi mishi waƙar sarauta, ko kuma wanda za a yi mishi waƙar soyayya, ko kuma wanda za a waƙe mishi wani babba ko wata babba, ko kuma wanda za a yi mishi waƙar talla ta kasuwancin shi, ma'ana ta business ɗin shi, domin a san shi kuma a san inda yake. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ba mu tsaya nan ba, ina waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu, kamar 'yan kasuwa da kuma masu magungunan gargajiya, ko kuma wasu wanda suke so a yi musu talla akan wasu abubuwa nasu, wanda suke so duniya ta san su, a san a inda suke kuma a san abin da suke so su gudanar. Ku kanku ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu. Idan muka dawo ɓangaren Ado Gwanja da kuma babban jarumi, wato Adam A. Zango, inda wasu takaddama ko kuma wani ƙalubale da ake tunanin cewa ya faru dangane da Ado Gwanja akan waƙoƙinsa na cas ko kuma mu ce war, inda ya yi waƙoƙi guda biyu a lokaci ɗaya kuma a cikin ƙanƙanin lokaci, inda suka baza duniya kuma suka shiga ko'ina, inda aka san su kuma ake ta nanaye kuma ake ta warshagale walle, ake ta tsalle-tsalle, ake warkajami da wannan waƙoƙi, har ma ake kodumo da su, inda wannan waƙoƙi tabbas Ado Gwanja ya samu ƙalubale ta ɓangarorruka daban-daban, inda wasu da yawa suka zazzage shi, wasu kuma da yawa suka shi mishi albarka. Sai dai amma mafi yawancin rinjaye wanda suka sa mishi albarka, ma'ana suka yi mishi godiya, suka jinjina mishi, suka ba shi kyautar ban girma, inda aka haɗa mishi da babban ƙaton goro, wato farin goro na karramawa ko kuma mu ce na kyautatawa, mafi yawancinsu wato mata ne, inda kuma ya samu ƙato kuma maƙasudi kuma gingime mai kuma rungume mai, wato zagi ko mu ce muguwan nufi ko kuma mu ce mummunan batu ko kuma mu ce mummunan furci daga wasu ɓangarorruka, wato mafi yawanci wayanda suka fi mishi su ne wato maza. Ado Gwanja babban jarumi ne wanda ya shahara a faɗin duniya, inda kuma duniya ta riga ta san shi, musamman ma idan har kana kallon yawancin fina-finai na Hausa, wato kuma fina-finan barkwanci, inda shi kansa babban jarumi, wato Ado Gwanja, ya taka muhimmiyar rawar gani ta ɓangaren haka, inda wasu da yawa suna matuƙar alfahari da shi kuma suna matuƙar son shi kuma suna matuƙar jinjina da shi kuma suna matuƙar kwaikwayon halayensa, inda shi kansa Ado Gwanja ya ajiye babban tarihin da babu wani mawaƙi ko jarumi da ya taɓa ajiye irinsa. Sai dai mafi yawancin mutane, wasu da yawa suna cewa tabbas babban jarumi ko babban mawaƙi Ado Gwanja da gasken, wato shi kansa wato da gaske ɗan Daudu ne. Sai dai wasu da yawa a yanzu sun yarda da cewa shi kansa ba ɗan Daudu ba ne kuma ba shi da alaƙa da harkar Daudu, inda wasu da yawa sun yarda da hakan, wasu kuma ba su yarda ba. Sai dai mafi yawancin rinjaye wanda ba su yarda ba suna kaɗan, ko mu ce suna da yawa a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai, ko kuma mu ce a cikin supporters shi. Idan muka ƙara zagayawa wasu ɓangarorrukan, a nan za mu iya tabbatar da wasu abubuwa da muke zargi ko kuma mu ce muka tabbatar da shi, inda wasu da yawa suka yi maganganu akan hakan. Sai dai idan muka ƙara tattaki kuma muka ƙara bibiyar ra'ayoyikan mutane, a nan za mu iya tabbatarwa da abubuwan da suka faffada ko kuma.